Ina challenging din duk wani malamin wahabiyanci ya fito don girman Allah ya ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yanzu albashinsa za a yanke in ma ba a nemo shi ba.
To tunda ka ce a fito a faɗa, mun ce Isra'ila kafira ce, ‘yar ta'adda ce, kuma azzalima ce. Tahaddin da kake cewa a yi, ka yi ma ahlus sunna, to ahlus sunna sun amsa. Isra'ila kafira ce, azzalima ce, ‘yar ta'adda ce, sana abin da take yi ɓanna ne a doron ƙasa. Dama yana cikin sifar Yahuda, wa yas'auna fil ardi fasada. Suna yaɗa ɓanna a ina? A doron ƙasa. Ya ce in an isa a fito a faɗa, to muna maimaita kuma Allah ya tsine wa Isra'ila. Kuma duk mai goyon bayan Isra'ila a bayyane da ɓoye, Allah ya tsine mai. Abin da take wa mutane na azaba, Allah ya sa in an tashi azabar ko a ina yake shi ma a ɓantaren mai nashi. Ba shi kenan ba? To, kaga mu mun faɗa yanzu ko? To in kuma dama yadda kake cewa masallatan mu kamfanoni ne, tun da ni na faɗa, idan akwai wanda ke bani albashi ya riƙe daga yau.
Wasu daga cikinmu 'yan izala muna da kuskure, muna da tazkiyatun nafs, muna da tsarkake kanmu. Kai ka ce mu 'yan izala ma'asumai ne, ba mu laifi, shugabanninmu ba su laifi. Wallahi shugabanninmu na izala ba annabawa ba ne. Wallahi shugabanninmu na izala ba annabawa ba ne, ba mu taɓa jin haka ba daga bakinsu.
Kule malaman Saudiya su fito su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yaranta da ke nan suna karantarwa a kamfanoninsu cikin masallatai, nan ne kamfanoninsu inda suke samun kuɗi.
Kun ji? Sai ya ce malaman Saudiya. Shine muka faɗa na farko dai, maganan cewa Isra'ila ko da Bayahude kafirai ne, ai ba wani musulmi da ke shakkan wannan, sai dai in baka yarda da Qur'ani ba. Saboda Allah ne ya ce wa qalatil yahud yadullahi maghlula, Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. An tsine musu. Lala duk limaman harami sun haddace wannan ayoyin ko ana karantawa a harami ko ba karantawa? Eh, to ya ce to a faɗa ɗaya kenan. Na biyu, idan matsala na faruwa a ƙasa, mawqifin gwamnati daban, mawqifin malamai daban. Ba dole ba ne matsayin da gwamnati ta yi shine matsayin wa, matsayin malamai. Kowa ya san wannan. In kana so ka gane haka, auna ƙasar da kake. Shin idan matsaloli sun taso, ra'ayin gwamnati da matsayin shine ra'ayin malamai a ƙasa? Eh, kaga ba shi ba ne. To sannan abu na uku, ku duba ku gani, sun ce fa suna son haɗin kan musulmi, amma yana kiran masallatan ahlus sunna yana ce musu kamfanoni. Yana ce musu wa? Kamfanoni. Dan ku gane duk abin da ɗan shi'a zai ce maka da sunan wai a haɗa kai, ƙarya yake. Bari ku ji, bari mu sake dawo da shi.
Tana kashe musulmi a Gaza. Yaranta da ke nan suna karantarwa a kamfanoninsu cikin masallatai, nan ne kamfanoninsu inda suke samun kuɗi. Su fito cikin lasfika da baki ɗaya su faɗa su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Su fito su faɗa.
To tunda ya ce a fito a faɗa ko, lala nan gurin ba a wata munasaba mun taɓa karatu ba, muka faɗi ta kai lacca sukutun guda ne, sai da na kawo sifa a Ƙur'ani da sunna ta Yahudu kusan guda 30. To tunda ka ce a fito a faɗa, mun ce Isra'ila kafira ce, ‘yar ta'adda ce, kuma azzalima ce. Tahaddin da kake cewa a yi, ka yi ma ahlus sunna, to ahlus sunna sun amsa. Isra'ila kafira ce, azzalima ce, ‘yar ta'adda ce, sana abin da take yi ɓanna ne a doron ƙasa. Dama yana cikin sifar Yahuda, wa yas'auna fil ardi fasada. Suna yaɗa ɓanna a ina? A doron ƙasa. Ya ce in an isa a fito a faɗa, to muna maimaita kuma Allah ya tsine wa Isra'ila. Kuma duk mai goyon bayan Isra'ila a bayyane da ɓoye, Allah ya tsine mai. Abin da take wa mutane na azaba, Allah ya sa in an tashi azabar ko a ina yake shi ma a ɓantaren mai nashi. Ba shi kenan ba? To bari mu ƙara sadinsa.
Ina challenging din duk wani malamin wahabiyanci ya fito don girman Allah ya ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yanzu albashinsa za a yanke In ma ba a nemo shi ba.
To, kaga mu mun faɗa yanzu ko? To in kuma dama yadda kake cewa masallatan mu kamfanoni ne, tun da ni na faɗa, idan akwai wanda ke bani albashi ya riƙe daga yau, kar ya ƙara zuwa. Sannan ya manta wace ƙasa ake rayuwa, Najeriya ce fa. Yau ko wannan rediyon na ce ita ce Allah zan bauta mata, a dokar ƙasar nan wajibi ne a taru a ba rediyon nan kariya. Ko ba haka dokar take ba? Dala a ƙasar nan akwai masu zagin Allah ko babu? A to ba a musu komai ba dan ni na ce a Isra'ila kafira ce, azzalima ce, fasika ce, mujrima ce, sai ka ce wai in ba a nemo ni ba? To me za a yi dan ka faɗi wannan? Ko a yanke albashi? Dan ka gane ba a ƙarƙashin kowa muke ake ba, in ma ganin kuke yi wani ke ɗaukar nauyin mu albashi ake ba, to mun faɗa daga yau albashin ya tsaya. Ba shi kenan ba? To kuma ta yaya za ka zo ku ce kuna neman haɗin kan musulmi, sannan kuna kiran wajen ibadar Ahlus sunna kuna ce masa kamfani? Sannan zan faɗa maka, bari ka ji, duk duniya babu ɓarawo irin ɗan Shi'a. Kun san abin da yasa na faɗa haka? Kumusi da suke ci, kumusi, ana samun kumusi ta hanya biyu, in ma ganima ko ta hanyar fai'u. Kuma wannan matsalar za ta sa ni zan zo zan yi darasi akan kumusi da matakan da ya biyo a Shi'a. Wanda kuke karɓar kuɗin mutane da sunan addini, sannan haka zo ku ce wani yana ci da addini. Wala wani lokaci Ahlus sunna buɗe ƙofa suke. Wallahi duk yadda kuke gani malaman ku na da matsala, in kun yi mu'amala da raguwan malamai, wallahi sai kun gane gara malaman ku da raguwan malaman. Wallahi wayannan fasatar kuɗin mutane suke yi fa da sunan addini ko musifa. Eh, wannan zan zo zan samu lokaci zan yi dirasa akan shi. Wani mutum.
Me ya sanya ba za su faɗa ba? Saboda irin wannan fatawoyin daga kwakwalen hahama suke fitowa. Malaman Saudiya challenge.
To tun da ya faɗa yanzu ya aika challenge, da Allah challenges ɗin da ya aika ni ma na amsa yanzu ko ban amsa ba? To ni kuma ga challenge zan aika ma Yakubu Yahaya. Challenges guda biyar, kuma yana ƙalubalantar ka da duk duniyar Shi'a wanda yake da amsa ya bani. Challenges na farko da zan aika maka kai kuma ina jiran amsa shine, na farko shine Ismaila Haniya. Iran ta gayyace shi, yana shugaban Hamas, ya je a cikin ƙasar Iran, a Tehran aka kashe shi. Muna so ku fito ku faɗa wa duniya waki da alhaki wajen kisan shugaban Hamas a ƙasar Iran, Ismaila Haniya. Dama duk wanda ya san 'yan Shi'a da yaudara ba za ka yi mamaki ba. Mutanen da a tarihi za su gayyaci jikan Annabi ya zo a yi amfani da su a kashe shi, don sun gayyaci Ismaila Haniya an yi amfani da su an kashe shi, wani abun ban mamaki ne. Amma muna so kai a matsayinka na ɗan Shi'a fito faɗa wa duniya me ya faru, ya aka yi Ismaila Haniya yana shugaban Hamas bai mutu a Gaza ba, Iran ta gayyace shi ya je, sannan ya mutu kuma a Iran. Shin wasu ne suka zo daga waje maƙiyanta har cikin gida suka kashe Ismaila Haniya, ko me ya faru? Wannan a matsayinka na ɗan Shi'a kai muke jira fito ba mu amsa. Challenges na biyu, malamin ku Ayatullahi Khomeini, kowa ya san alaƙar Isra'ila da Amerika ko da Faransa. Dala yanzu yaƙin nan da ake, Faransa bayan wa take goyo? Eh? A'a. Faransa fa aka ce ba. A faɗa da kyau mu ji. Ina take goya ma baya? Kowa ya san matsalar musulmi a duniya, daga cikin matsalar mu akwai Faransa. Haka ne? Kai ba ma musulunci ba, hatta yankunan nan namu daga cikin wahalhalu da rashin zaman lafiya wasu gurare. Dala Faransa tana da hannu ko ba ta da? Tambaya hata me? To tambaya ta biyu da nake so ka ban amsa Da Ayatullahi Khomeini zai yi hijira, ya aka yi rasa ƙasar da zai je a duniya sai Faransa, ƙawar Isra'ila, ƙawar Amerika? Ita ce tambaya ta biyu da challenges da nake so ka ba mutane amsa. Faɗa wa mutane dalilin da yasa ya rasa ƙasar da zai sauka a matsayin ɗan gudun hijira sai Faransa, Ayatullahi Khomeini. Tambaya ta uku da ƙalubale na uku zuwa gare ka. Na faɗa na ce yau shekara 1400 da wajen 46 tunda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ƙudus mutum biyu suka taɓa karɓo ta hannun wanda ba musulmi ba, daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, sai Salahuddin al-Ayubi. Malakum Yahaya, a matsayinka na ɗan Shi'a Rafidi, ka faɗa mana da Allah, a tarihi an taɓa samun ɗan da Shi'a ta haifa wanda ya karɓi Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba? In an taɓa wannan ɗan, faɗa mana shi a tarihi, yaushe aka yi shi. Sannan na huɗu ƙarƙashin wannan, da Salahuddin al-Ayubi da Umar ɗan Khattab da Abu Ubaida da suka karɓi Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba, me matsayinsu a gurin ku? Mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? Kai nake so ka fito ka ba mu duniya amsa. Sannan tambaya ta biyar shine, kun ce yanzu a zo a haɗa kai saboda Amerika ita ce babban maƙiya ko? Amma ai Iran ɗin tana zaune tana kallo sanda Amerika ta tashi za ta je ta murƙushe Saddam Hussein. Da Allah, duk yadda Saddam yake da matsala, ba ya fi kusa da mu ba a matsayinsa na musulmi? In ma kana shakka akan musuluncinsa da duk abin da za ka faɗa, abin da ya bayyana ga musulmi ran sallah, ran da aka zo a hanging ɗin Saddam Hussein, da kalmar shahada ya mutu ya koma ga Allah. Ba ƙarshen musulunci ba kenan? Ya aka yi lokacin da Amerika za ta je ta murƙushe Saddam Hussein, ya kai Iran ta ƙi ajiye rigimar da ke tsakaninta da Saddam ta shiga a yaƙi Amerika? In sun gama faɗa sai a dawo a ce faɗan wa cikin gida ne. Ya aka yi ta zira ido ta bari aka murƙushe Saddam Hussein? Wannan ni ma shi ne ƙalubalen da nake jefa maka ka ba da amsa. Wannan mutumin da yake wannan ɓaɓatun fa shine mutumin da aƙidar safa ya faɗa yana zargin Nana Aisha matar manzon Allah tana da hannu gurin kashe Annabi Muhammad, an ba Annabi guba fa. Shine mutumin da zai zo yana wassafa Abubakar da Umar a matsayin ɗan PDP. Wannan mutumin, wai masu wannan aƙida su ne za su zo suna yaudaran musulmi, wai suna neman wai a haɗawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba yadda za a yi. Duk inda kuka ga ɗan Shi'a ya zo yana maganan a haɗa kai, to haɗin kan da yake magana a samu kusancin ya mayar da waɗanda ba 'yan Shi'a ba su komawa, shine kawai abin da shi yake nema. Yasa na yi mamaki wasu maganganu da na ga Profesa Makari yana yi. Duk kuma irin waɗannan maganganun za mu ɗauke su mu sa su a ma'aunin ilimi da ma'aunin ainihin wato karatu. Wannan shine daka da izinin Allah wannan Lahadin mai zuwa, wannan program ɗin aƙidu guda uku za mu tasa gaba. Kuma akwai waɗanda na ayyana cewa gidajensu wallahi sai na bi su har gidajen, sai na kai musu farmaki. Yawa dan ɗa isasshe wanda ya isa na karatu, to sai na kai farmaki na karatu. Shine ka tsare gidanka kuma ka je gidan, amma kai ba wanda ya isa ya zo gidanka.
Amma ni a wurina fa, to baya kuskuren, Allah ya bashi iko yi mai. To sai me kuma? Waye baya kuskure? Tunda Annabi ya ce kullukum khata'un. Wallahi jama'a, in ka ɗauki wannan tsarin ka zauna lafiya. Wani lokaci mu muke sa mutane suna ƙin ƙungiyar nan tamu. Ƴaƴan ƙungiyar muna cin mutuncin wanda baya ciki, ba zai sha'awa ya zo ya tafi da mu ba. Ko kuma yana hango mu, yaro ɗan shekara 20 da ɗori yana cin mutuncin wanda yake Izala sama da shekara 45. To idan kai kana waje kaga yaro ɗan 25 bai raga wa ɗan 65 ko 70 ba, malam, wannan abin ba za ka sha'awa ka shige shi ba. Wai yaron nan yana siffanta malam da jahilci. Ni da ka ganni nan, Na yi karatun littafan da ko aljanna za ka bani ban iya faɗin adadinsu a gabansa. Akwai littafan da yake karantawa har in tashi ban gane komi ba, tun daga ƙawa'idi har muktasar, Lawali da Sani har ƙarshe. Wani littafin ma da na mallaka yau, littafai na mafi yawa in an karance ne sai in rataye, sai in aje shi a cikin kabin littafi a buhu, wani a cikin Vespa, wani a baya. Aƙalla na fi shekara 30 a gabansa. In yau na koma gida, ga gidansa, ga masallacin malam, ga gidana. Musamman na baro unguwata na zo inda malam yake, na nemi in yi gida a gurin, saboda in na koma gida kwana biyun nan samu rage jahilci. A'a, to zan tsaya ne da jahilci ina kumburin na iya, na iya din ne. Har yanzu yana koyarwa. Wai ɗan mijijin yaro, ɗan ƙaramin yaro, waɗanda suke cin abinci da Izala, eh, ko ba haka ba? ‘Yan neman abinci da Izala. Mu roƙonmu da Allah shine, Allah ka ba mu kuɗi mu ba Izala. Allah ka ba mu kuɗi mu ba Izala, ba mu ci da Izala ba. Ana ganewa? Allah ka ba mu kuɗi mu tuttula ma Izala ta aiki, ba mu ci da mai ba, ba mu ci da Izala ba. Jama'a, muna gane wannan? Wannan shine zafin kanku matasa, wallahi sai kun taka kanku burki. Duk rubuce-rubucen da suke yi da maganganun da suke akan malam, duk muna gani, duk muna gani. Kuma mu da ka gan mu nan, wanda ya zo na ya koya mana addini, to mu fa a wajenmu yana gaba da kowa. Ko baka gane ba? Mu haka muke. Yawa, ko da ka ga zabuwa da zanenta ka ganta, ko ba haka ba? Shi din dai da ya koya mana mu shine. Ai mu matsalar mu shine kaifi ɗaya ne, kuma a haka muke, kuma ba canjawa. Wani har tuhumtan malam yake, wai yana hassada ba bashi mukami ba. Allah sarki, baka san Algarkawi ba, baka san Algarkawi ba. Mutumin da gwamna ya zo ganin sa yasa aka rufe shi da kwado a ɗaki. In gwamna ya zo bai nan, an zo an ga ɗaki a kulle ta waje, aka gaji aka tafi. Gwamna kai kuma za a ɓaro ma, sai a ce kai wanda kake takama da su suke zuwa wurin gwamna a shanya su. Shi yasa kar ka matsa ka sa a yi magana da ba za ta yi daɗi ba, ko ba haka ba? In aka matsa ba ta daɗi, shiru ake yi. Amma wannan bai buɗe mana ƙofa kuma a riƙa cin mutuncin malamai da duniya ta yadda bayan Allah ba ne dan kawai mutum yayi nasiha. Ba za mu yadda da wannan ba. Kara zuwa aka yi, gwamna ya zo ya mai ta'aziyya, sai da gwamna ya fiye da awa 3 yana jira, shi kuma har ya gaji ya kashe sarin. Karatun da yake haka bai ce bari ya rufe karatun ya zo ga gwamna ba, a'a, nan ya gaji da tsayuwar shi da 'yan tsaron shi har aka kashe sarin, har ya zauna sai da ya gama. Shi ai da baka zo ba, kai da kake da amanar jama'a a wuyanka, rasuwa aka yi kuma ta wuce, duk na yi haƙuri, amana ce a wuyanka, ni ma nan ga wata ina saukewa, to na gode. Nan aka yi ta ta ƙare. Baya neman komi. Wannan irin rigar da ka gani a wuyana bai da irinta ko ɗaya, ban taɓa gani ba duk a shekarun nan. Kuma yanzu haka wannan santan na san ko kwanan nan ta sai gidaje sama da miliyan 30 30, kusan duk gida miliyan 40 ta sai da yawa ta rushe, kuma a jikin shi kuɗin ya fita. Mutumin da zaka je yana furici da a ci naira ɗayan masallacin nan gara a ce ran Ahmadu ya fita, naira ɗaya. Ya ce sai dai in na mutu ku ci, amma ba dai naira ba. Ko tirela nawa aka noma a makaranta, ko tirela nawa aka noma na abinci, bai yadda aka yi mudu ɗaya gidansa. Kuma ko ciwo zai kashe shi bai karɓar Panadol ɗin asibitin da ya assasa, saboda asibiti ne na musulunci. Yadda zai biya shi, abin da yake faɗa shine in an bashi kyautan magani, kai ma ka cancanta a baka, domin magani ne na musulunci. In an bashi, kai ma a baka. To in aka bashi aka baka, wurin ya me ya mutu. Sai ce to a hana kowa, hanni ma a hana ni. Idan an hana shi, ni na je in karɓa. Akwai mutanen da ajiya ce ta Allah, kuma irin su cin mutuncin su matsala ake samu. Kuma sun yanzu wanda yake ƙungiyar nan shekara 45 ana yi da shi, don Allah bai zama uba ba? Bai isa ya faɗa wa kowa ba? Ya isa ya tsawata wa kowa idan akwai mutunci. Amma da yake shirye muke, idan yau baka kuma wa'annan yaran masu zagin malaman nan fa, idan yau da shugabancin zai koma hannun wa'ancan, sai kuma su koma bayan wa'ancan, domin 'yan neman mai 'yan raraka ne da neman abinci. Ana ganewa? 'Yan raraka ne da neman abinci. Wanda ke da dama a hannun shi suke bi. Don haka Akwai bayin Allah suna nan yawa. Kuma ni abin da na sha faɗa muku nan, duk mutumin da yake sunna, ko yana izala ko baya izala, namu ne. Kamar yadda Sheikh Abdullahi Balalau ya sha faɗar wannan, ina ji ban san iyaka ba, ya ce in dai kana sunna, ɗan izala ne kai, namu ne. Akwai mutanen da ba sa izala amma ahlus sunna ne, ko babu? Wani bai da lokacin yin izalan ne, amma ahlus sunna ne. So abin da nake so in jawo hankalin matasa, mu riƙa takawa sannu, ko ba haka ba? Mu riƙa takawa sannu, ka gane wane ya riga ni da'awa, ko wane ya girme ni, ko wane yana gaba da ni a shekaru, ko wane yana gaba da ni a ilimi. Jama'a, muna gane wannan? Akwai waɗanda na samu a makarantar nan sama da shekara 30, har yau suna nan suna karatu. Wani ma ban taɓa jin shi a harkar rigiman addini ba, cewa yake shi bai iya komi ba. Nan na same su, ba buɗe ido na haka na buɗe ido na gansu. To ka gani, ai kun jeji. Akwai waɗanda na sani nan na same su, nan na bar su, kuma suna nan, kuma karatu suke. Ban taɓa ganin radda ba a yi karatu ba har ranar sallah. Ko akwai radda malam ya karye, a karyan aka mai ɗori aka yi karatu. Eh, ko ba gane ba? Ka dai san ni yanzu ban karyewa in zo nan, ban ma dai fata in kare. Yawwa, to malam, ciwon kai nawa ne kwanciya ta a gida, ko ba haka ba? Imani mataki mataki ne. Ni na san nashi ya fi na ban ma kwatantawa. Sai ya kai ƙarfe 1 dare a gunnan, 1 dare, in ya je gida da asuba ka dawo ka ga riga ka zuwa. Sai akwai bayan Allah, ka buɗe ƙirjinka, ka yadda a soke ka, ka yadda a ce ga kuskurenka, kuma ka roƙi Allah ya baka ikon karɓa, ka yi mai ka gyara. Amma ka riƙa ganin cewa duk wanda ya ce izala tana da kuskure sai ka ci mutuncinsa, maƙiyin izala ne. A'a, ba haka ake musulunci ba. Ya kamata a gyara.
Ta bijirewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara ƙarara ita ce abin da Muawiya ibn Abi Sufyan yayi na mai da Ziyad ɗan uwansa na jini. A fito ƙarara a biji wasu ma.
Ina so ku saurari Profeso Makari, wasu maganganu da yake yi. Duk da maganan za ta yi ɗaukan mu lokaci, amma zan yi summarizing ɗinta a yanzu, kafin kuma zan samu halka zan ba da cikakkiyar amsa akan wannan, da yadda aure yake kala huɗu a jahiliya kafin bayyana annabi, da yadda manzon Allah ya bayyana aka rushe guda uku aka bar ɗaya, da maganar da ya faɗa. Amma farko ina so mu fara sauraron shi.
Wasu malamai suna cewa farkon biɗa ta bijirewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara ƙarara ita ce abin da Muawiya ibn Abi Sufyan yayi na mai da Ziyad ɗan uwansa na jini. A fito ƙarara a bijire, manzon Allah ya ce a ce a'a, ba haka za a yi ba. To shi ne farkon abin da ya fara faruwa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sananne ne, sananne ne, ya ce alwaladu lil firashi wa lil ahir al hajj. Ɗa na wanda aka haifa ma a gadonsa ne shi.
Da kun ji yana maganan farkon bid'ar da aka fara ta bijirewa manzon Allah, ya ce wasu malamai sun faɗa. Ya kamata ya faɗi suwaye malaman da suka faɗa, su ma mu ɗauki malaman mu sa su a ma'auni, su wa'innan malaman. Saboda Mu'awiya dai sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A aqidar ahli sunna kuma ba su ce sahabbai ba sa kuskure ba, an gane? Amma babu wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah da ya fada cikin wani abu da kuskure da ma'anan fadawa cikin biɗa. Sannan maganar da yake ta Ziyadu bin Abihi, zan zo zan ba da cikakkiyar amsa a kanta, sannan kuma zan yi tambayoyi guda huɗu masu wahalarwa ƙarƙashin matsalar. Ɗaya daga cikin abin da ya cuci ilimi a ƙasar nan shine maganan kwali. In an auna ka da kai dakta ne ko furofesa ne, to wasu ba sa auni da wane ya faɗa mai dalilinsa, mai hujjarsa.
Ba sa wannan awon. Amma kun ji yana maganar biɗa ta fuskar sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma daga ƙarshe in na gama zan kunna muku, za ku ji kuma matsayin sahabban Shehu Tijjani. Da ku ji rabar ku.
Wanda ya je ya barna da sauransu, malamai suka ce dutse ne ya cancance shi, ko a hajar a katange shi daga wannan matar. Ko wannan shine sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ya ruwaita: man idda'a ila ghairi abihi fil islam fal jannatu alayhi haram. Duk mutumin da ya da'awa zuwa ga wabin wanda ba baban shi ba a cikin musulunci, to aljanna ta haramta gare shi.
Don ko haka ne ko ako Shehu Tijjani shi ya cancanta ba zai shiga aljanna ba. Dan shine a dala yanzu ba ya tashi ba a matsayin dan annabi ne. Wa annabi ya taso tun daga kabari ya zo har Maroko sun shi ya yanzu ya yadda ba a yi mu'asara ba tsakanin annabi dawa, amma Shehu Tijjani ya yi da'awa shi ɗan annabi ne. Amma kaga ya ɗauko wancan hadisin ya lafta shi kan sai na Mu'awiya.
To kowa kuma ya san kisan Ziyad ibn Abi. Ya aka yi sunan shi Ziyad ibn Abi? Saboda baban shi, ainihin baban sunan shi Ubayd, wanda yake mamansa ita Sumayya ta haife shi da wannan Ubayd a gadon Ubayd. Amma daga baya bayan hankalsa da baiwansa da dahaɗinsa sai na Ali.
Kaga Ziyad bin da yake magana Ubayd as-Saqafi, in ya koma tarihi da ana cewa shi da kuma asali da yake maganan mata baiwa ce ita wannan mata. Sannan a wannan matsala ce ta karatu ran da duk suke bibiyan wannan.
Gwamna a Iraq, a Iran, dan hankalsa da baiwansa da dahaɗinsa sai na Ali ya fara naɗa shi gwamna a Iraq, a Iran.
Wanda yake magana a kan shi kafin sai na Mu'awiya ya zo ya da'awar cewa ɗan baban shi ne kamar yadda ya faɗa, waye ya fara naɗa shi gwamna a Iran? Sai da na Ali. A ya kai naɗa shi gwamna da sai da na Ali bai zama matsala ba sai ta ɓangaren sai na Mu'awiya. Ya kai haka. Ku fahimci matsalar, ku fahimci ƙadiyar. Shi yasa na ce akwai tambaya guda huɗu. Wannan matsalar ta cewa Ziyadu bin Abihi wajen maganar Abu Sufyan ya aka yi a zamanin Annabi kwata-kwata bata taso ba, kuma akwai matsaloli irin waɗannan da sun faru Annabi ya hukunci. Ya aka yi a zamanin Sayyidina Ali wannan matsalar bata taso ba, a lokacin da Sayyidina Ali ya ɗauki mutumin nan da kanshi ya ɗaura shi wa gwamna? Ya aka yi sai bayan da Sayyidina Ali ya bar duniya, Muawiya yana shugaban ƙasa, sannan rigimar ta taso daga baya aka ci ya mayar da shi ɗan babansa? Ya kai haka? To duk wannan yana daga ciki. Wannan na haska ne saboda shi profesa ya fahimci wannan matsalar. Da izinin Allah zan zo zan bashi amsa ta karatu akan wannan matsalar. Amma tun da ya yadda cewa Sayyidina Ali ya naɗa shi gwamna da kansa, wayanda suka ɗauko ai suka ɗora 'yan Shi'a ne a gurinsu, duk da ababen da ya faɗa, naɗa shi gwamna a wajen Sayyidina Ali ba matsala ba ne, amma ta farka Sayyidina Mu'awiya ne yake matsala. Amma bari mu ji shi zuwa ƙarshe.
Baiwansa ta bayyana ƙwarai da gaske na mulki da siyasa da shija'a da ƙarfi. To da aka zo zamanin Mu'awiya ibn Abi Sufyan, kawai sai ya ce wannan kanin sa ne, baban su ɗaya, kuma a kawo mutane su shaida cewa baban su ɗaya. Mutane suka tashi suka yi shaida, suka ce sun yi shaida babanka shi ya zina da mamarsa. Sai sa ko su masu tarihin ma sukan faɗa a in suka kawo kusa lokaci sai su ce Mu'awiya da suke shaida suka wuce gona da iri, yace inna ma bi ita shari da la shatiman, ai kira ka kai shaida ne ba ka zage ni ba ko.
Babanka kafin musulunci shi ya yi faɗa a babin zina da mamansa, wal iyazu billah. Ya za Abu Bakar ya ƙi jinin wannan abin da aka yi, saboda shi ɗan Sumayya ne.
Kun ga abin da ya riga ya faru kafin zuwan musulunci. Dama Allah cewa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Saboda ba maganan zina ake ba, abin da ya mafi zinan suna yi shine shirka da wa? Shirka da Allah. Shi yasa na faɗa muku kalan aure huɗa ki da haka Abi Bakarata da ya faɗa. Akwai asarai sun tabbata. Shi Ziyad bin Abi shi yayi da'awa, kaga yanzu yana so ya nuna sahabin manzon Allah da ya kira mutane an zo an ba da shaida ta ƙarya, wanda ba ɗan wani ba an mai da shi ɗanwa ɗan wani. Sahabin manzon Allah fa yake magana akan sa. Yanzu bari ku gani, wataƙila wasu daga cikin sun abin yi musu zafi, ba wai taɓa profesan ba, a'a, su yanzu abin da zai dame su wataƙila ko an taɓa shehin su ko shi ya fi damun su, ba wai an taɓa sahabin annabi ba. Duk kuma wanda zaka ɗauko ka ce saboda ya samu daraja ne, saboda alaƙa da annabi, to ai maganan babu tabbas. Shi kuma Sayyidina Muawiya alaƙarsa da annabi alaƙa ce ta tabbas, ta zamani da alaƙa ta fuskar jini, dan ƴan uwa ne. Banu Umayyan nan da ya fito daga cikin ta ta fuskar kakanni da kakannin annabi, ai duk tushe ɗaya suka fito ai. Bari mu ƙarasa jinsa.
Shi ma yayan Ziyad ɗin an tuhumi mahaifiyarsa da zina, cewa a zina ta haifi Ziyad. Yalla da yake zina ne kafin musulunci, amma dai zina kabiha ce, shi ne maganar kulub da muka yi har kafin musulunci din abin ƙi.
To wannan na haska ne ya jira, insha Allah akwai cikakken amsa da zan bayar kan wannan matsalar da kuma tambayoyi da za su biyo ba. Yayin da ya gama wannan matsalar, daga ƙarshe bari ku ji shi kuma shehi mai rigi-rigi, bari ku ji abin da zai faɗa dangane da falalar sahabban Shehu Tijjani. Ku tsaya ku ji.
Shehu Malam Tanimu namu na Kuffar da anhu ya gaya mun baki da baki, ya ce an gaya shi ma shi ma iyayen sun gaya ni.
To.
Wa'annan ƴaƴayen su ma da suka da.
Kaji, haddasani abi an jaddi. Shehu Malam wani ya faɗa mawa dala haka ake addini. Bari mu sake dawo da shi ku bi.
Shehu Malam Tanimu namu na Kuffar da anhu ya gaya mun baki da baki, ya ce an gaya shi ma iyayen sun gaya ni wa'annan ƴaƴayen su ma da suka da anhu, mazan nan guda 10 da matan nan guda 10, in kana da ta buƙata ko ne damuwanka, ka rubuta sunayensu sai ka wanke ka sha. In damuwa ne, in Allah ya yi wannan damuwa. In abin ne, in Allah baka wani abin ne, sai an jarba ya.
Jama'a, wayannan fa ƴaƴan Shehu Tijjani ne, maza 10 mata 10, suka samu matsayin in kana da wata matsala ka rubuta sunayen su kawai. Amma ku duba fa yadda ya kai wa sahabin annabi farmaki. To bari mu gani wa za su kare, wa za su dafa wa baya. Mu da muka zo mu kare sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a'a sun yadda su kare malamansu ko sahabban annabi za su kaskanta. Bari ku ci gaba da ne.
In dai an yi, wallahi ana dacewa. Rubuta sunayensu ka sha, ka roƙi Allah, Allah ba ka abu kaza albarkacin su. Kaga ita kaɗai ka samu waɗannan sunayen, bisa misali ko da shi zan tana samun tashi, amma ka same su. In kana da buƙatar Allah, ka rubuta ka sha don Allah ya baka wannan abu kuma ka samu ijaba. In kana da wata damuwa, ko na waninka, ko na wata, ko na matanka, ko ɗarka, ko ɗan uwanka, ko a yana yake da ana so Allah ya yi damuwan, shi za ka sha, ko shi za ka ba ka sha, ko shi za ka ba ka sha, ko shi za ka ba shi ya sha. Ba a taɓa rubuta an samu jinkirin ijaba ba.
To.
Ko Malam Tanimu namu na Kuffar.
To kaji, sahabban Shehu Tijjani ba ya kawo maganan Abu Yazid al-Bastami ba, ya ce wa man Arafa ismi Duk mutumin da ya san sunana da khalil jannata, sai ya kiyasil aula, sai ya ce Abu Yazid al-Bastami ai waliyi ne, bai kai Shehu Tijjani ba. Idan ka san sunan shi kadai yana sa ka shiga aljanna, ina kuma ga wanda ya san sunan sahabban Shehu Tijjani? To sanin sunan sahabban Shehu Tijjani kadai yana sa a shiga aljanna, a daidai lokacin da shi kuma yake kawo wannan farmakin akan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sanin sunan Abubakar da Umar da Usman da Ali da su Mu'awiyan kaɗai bai isa ka zama ɗan aljanna ba, amma sanin sunan sahabban Shehu Tijjani yana sa ka zama ɗan aljanna. To wannan ita ce wato matsala ta farko